Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, 'yan uwa da abokan arziki. Barkanmu da warhaka. Farko, al'umman ƙasanmu, wannan iftila'i da Allah ya kawo mana shi da muke ciki na tsadar rayuwa, na ga ka da arzikin da Allah ya baka da dukiyarka taka ce, ba wanda ya nema maka ita, yau kana neman yanda za a yi ka same ta ma tafi ƙarfinka. Shin anya Muhammadu Buhari ne shugaban ƙasa? Muhammadu Buhari ne kafin ya zamto shugaban ƙasa a Najeriya, daga cikin talakawan ƙasar nan kusan 98% na talakan ƙasar nan babu wanda bai Muhammadu Buhari ba. Wani ya ba da gudumawa da bakin shi, wani da ransa, wani da lokacinsa, wani har kuɗin jikinsa ma. Ba ma tunanin Muhammadu Buhari ne zai zo ba a yaƙi cin hanci da rashawa ba. Sai gashi a zamanin Buhari an yi satar da ba a taɓa yin ta ba tun da Najeriya ta kafu. Ba ma tunani a lokacin Muhammadu Buhari za mu shiga wani kunci na tsanani na rayuwa, na tsadar rayuwa. Sai yau gashi Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasa, muna cikin tsanani da kuncin rayuwar da ba mu taɓa shigan irin ta ba a ƙasar mu Najeriya. Yau gashi Muhammadu Buhari ne shugaban ƙasa, ba ma tunani akwai ranar da za a wayi gari a ce an kashe mutum biyar. Yau sai gashi a lokacin Muhammadu Buhari tsaron ya ƙara gurɓata, ya zamto ana kashe-kashe ma da ba a yi su a baya ba. Yau a zamanin Muhammadu Buhari ne muna tunanin idan ya zamto shugaban ƙasa za mu sayi litan mai a naira 40 har da hawaye. Ashe kuma yau a zamanin Muhammadu Buhari ne za mu sayi litan mai har naira 300. A zamanin Muhammadu Buhari ne muke tunanin za mu sayi shinkafa tana 9,000 a baya, mun ɗauka za ta koma 6,000 ko 5,000. Yau gashi muna sayan ta naira 43,200. Wai a zamanin Muhammadu Buhari ne. Yau a zamanin Muhammadu Buhari ne da muke ganin cewa idan ya zo talakan ƙasa, talakan Najeriya babu wanda zai shiga cikin wahala ko talauci ko kuma rashin abinci ko sha ba, sai gashi yau a zamanin Muhammadu Buhari ba ma kwana ake ba a ci ba. Ana kwana da kwanaki, wata da watanni buƙata ba ta biya ba. Ba ma tunani a zamanin Muhammadu Buhari zai kasance hakkinmu ma a hana mu. Sai yau gashi nan a zamanin Muhammadu Buhari muna da kuɗaɗenmu a banki, ba mu isa mu samu access da su ba su biya mana buƙata, ba wai ba mu da shi ba. Da ma tsadar rayuwar da ƙunci da fatara da wahala da ake cikin, kana da shi ɗin ma gashi nan kana gani ba zai amfane ka ba kuma babu yanda ka iya. Wai duk a zamanin Muhammadu Buhari ne. Yau a zamanin Muhammadu Buhari ne ake Allah Allah ana so Muhammadu Buhari ya zamto shugaban ƙasa ana jin daɗi. Muhammadu Buhari ya zamto shugaban ƙasa ana jin daɗi. Yau gashi ana so a ga Muhammadu Buhari ya gama ya tafi, Allah Allah ke, wai Allah Allah yake Muhammadu Buhari ya bar kan karagar mulki. Allah Allah fa ake wa Muhammadu Buhari ya bar kan karagar mulki. Wai yazu billahi, ka zo ana jin daɗi. Ana Allah Allah ka tafi saboda a ji daɗi. Muhammadu Buhari. Al'umma, ina mai ƙara tabbatar mana, wannan abu da ake yi na siyasa ɗin nan domin a ƙuntatawa, gani ake a ƙuntatawa manya, mu kuma mu talaka yau mu muke ƙuntata, mu muke wahala, mu muke cikin iftila'i. Bayan tsadar rayuwar, abin da Allah ya fore mana ma an hana mu shi. Kuma wai ba yanda muka iya, wai ko duk a zamanin Muhammadu Buhari. Yau a zamanin Muhammadu Buhari ne Bola Ahmad Tinubu da ya shiga ya fita ya kawo maja. Yau shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ake tunani ake zargi yana musu zagon ƙasa. Mutumin da ya ba da lokacinsa da dukiyarsa. Mutumin da yana daga cikin mutanen da suka zamto sanadi Allah ya tabbatar da Muhammadu Buhari a shugaban ƙasa. Yau shi ma gashi nan yana fama da kansa, yana fama da yanayi na cin amana da sauransu. Yau ku duba, idan ana tunani an ce ana zargin cewa ana so jam'iyyar APC ta faɗi ne, ba za mu ce ba haka ba ne, gaskiya ne. Tunda yau wanda ya fi wa kowa wahala, wanda ya zamto babban sanadi har mu ma talaka muka zaɓa Allah ya tabbatar, shine Bola Ahmad Tinubu, shi ma zagon ƙasa ake masa. To bari in gaya wani abu, al'umman APC da shi Bola Ahmad Tinubu kansa, karkata da hankalinka. Idan ana wannan muguntar ne don ka rasa, to da yardar Allah, Allah zai nuna isarsa. Kamar yadda Allah ya nuna isarsa a lokacin da aka zo kafin a yi primaries, aka juya maka baya, Muhammadu Buhari ya nuna da shi da muƙarrabansa ba sa goyon bayan ka, ba sa tare da kai. Allah ya nuna musu isarsa, ya nuna yana tare da kai.
Bola Ahmed Tinubu. Don haka duk abin da za su yi suna ƙara watsa taki ne. Yau talaka ya fahimta, talaka ya yadda cewa ba wai jam'iyyar APC ba ne, ba Bola Ahmed Tinubu ba ne, Muhammadu Buhari ne da shi da kabal ɗinsa da su Emefiele suke so duk yanda za a yi a kassara jam'iyyar APC, a kassara Bola Ahmed Tinubu. Yau su ne suke Allah Allah gwamnatin ta zamto ba wai an miƙa ta a hannun demokuraɗiyya ba ne. Allah Allah suke a bada gwamnatin riƙon ƙwarya, saboda yau wai Muhammadu Buhari ne da muƙarrabansa, wanda yau sun fi son idan Muhammadu Buhari ya gama mulki, a ce wai yau babu wanda ya ci zaɓe da za a ɗauki ƙasar nan a bashi. Ba su fi su so yau a zauna Najeriya babu shugabanci ba. Wai don Allah jama'a, Muhammadu Buhari namu ne mu na talaka. A wannan lokacin Muhammadu Buhari ne wannan abun yake faruwa da mu. Yanzu wannan a baya mutum ya gaya mana shi ko a mafarki, wallahi tallahi sai mun ɗau mataki a kansa. Naka Bola Ahmed Tinubu, Allah ya riga da ya ƙayyade abin da za ka yi a rayuwarka ta duniya. Tun ran da ya busa, tun ran da ya fara halittanka, kana gudan ruwa, kana gudan jini, kana gudan tsoka, har ya kai ga ya sama rai. Daga wannan ranar ya rubuta abin da za ka samu a duniya, ya rubuta abin da kuma ba za ka same shi a duniya ba, da na daɗi da na wahala. Ya rubuta a ranan da za ka mutu, ran da aka haife ka da ran da za ka mutu da duk abin da za ka samu a duniya. Bola Ahmed Tinubu, Allah ya rubuta ma shi, kar ka damu. Wannan ba da kai ake ba, da Allah ake. Ba kuma hassadar da ake maka ba da kai ake ba, da Allah ake. Ana nuna Allah bai isa ba ne, tunda an manta duk sanadin da kai a baya. Al'umma mu ma talaka an manta duk abin da mu muka yi a baya. To da yardar Allah, Allah zai nuna musu isassa da ishara. Yau wai Muhammadu Buhari ne zai bar mulki bai da mutunci. Wa iyazu billahi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka raba mu da ƙarshe irin wannan. Allah, ka raba mu da ƙarshe irin wannan. Allah, ka mana katanga da ƙarshe irin wannan. Kuma ina mai ƙara tabbatar muku da ku da waɗanda ba sa so Bola Ahmed Tinubu ya zamto shugaban ƙasa, wallahi idan Allah ya riga da ya rubuta shi, ko za a mutu sai ya dawo. Kamar yadda aka ƙi shi a primaries, Allah ya nuna isassa ya samu. Haka zalika, wallahi tallahi billahi, da yardar Allah, wannan shugabanci da ba a so ya samu, bi iznillahi, da yardar Allah, wallahi sai ya same shi in Allah ya so ya yarda. Bola Ahmed Tinubu, ka yi wa Allah godiya. Al'umma talaka sun gane ba daga kai ba ne, talaka sun gane ba manufarka bace, talaka sun gane ba niyyarka bace, talaka sun gane kai ne ba a so. To Allah shi kuma zai nuna isassa, kuma Allah zai amsa mana addu'o'inmu mu talaka da ake maka wannan abun duk saboda kai, a kawo kassarewar rayuwa, a tunzura mutane, a ja mutane cikin wani tsanani duk don su tsani jam'iyyar APC, su tsani Bola Ahmed Tinubu. To ko da sun tsane shi, idan Allah ya kaddara cewa shi ne, babu yanda kuka iya, kabal da su CBN governor. Da haka mu kiran da muke yi al'umma, mu yi haƙuri, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da addu'a, kar mu yi wani tashin hankali, kar mu zo mu ce za mu nemi wani abu na ba mu yadda ba, ba zai yi ba. Duk mu bar wa Allah komai, bi iznillahi, da yardar Allah zai ƙare. Kamar yadda Allah ya kawo ƙarshen mulkin shi bai wuce 'yan watanni kaɗan ba, haƙurin da bai ci mu a shekaru 7 da aka yi a baya ba, na wata 3 ko 4, da yardar Allah ba zai zamto mana matsala ba. Mu yi haƙuri, mu danna zuciyarmu, mu tabbatar da cewa mun kawo Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Mu tabbatar da cewa mun kawo Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa, a matsayin gwamna. Mu tabbatar da kuma mun kawo sauran 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC. Da haka al'umma mu yi haƙuri, mu bar wa sarautar, mu zuba sarautar Allah ido, mu ci gaba da addu'a. Bi iznillahi, da yardar Allah, Allah zai kawo mana ƙarshe, Allah zai kawo mana mafita, Allah zai yaye mana wannan matsaloli da muke ciki. Kuma ina mai tabbatar wa al'umma, haƙurin da za mu ɗan yi, mu ɗan ƙara haƙuri kaɗan, mu fawwala komi ga Allah. Kar mu ce za mu yi wani tada fitina, kar mu ce za mu yi wani abin da ya saɓa wa doka ko wani abun nan. Duk wata zanga-zanga ko wani abu idan aka ce za a yi shi, ya fi mafi ma'ana gara ka tashi da daddare ka yi nafila raka'a biyu, ka yi addu'a, ka kwanta, ta fi dukkan wani zanga-zanga da wani abin da za a yi. Ka kai kukanka ga Allah. Kar ka kai kukanka ga waɗanda ba za su iya share maka ba. Bi ma'ana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnatin, tunda da su suka jefa mu a cikin wannan. Mu kai ƙololuwa, mu kai ƙara wajen ƙololuwa shine Allah.
Haka al'umma, ina mai ƙara tabbata mana mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da istighfari. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rayuwa da muke ciki. Allah Ubangiji ya kawo adinsa lafiya, Allah sa ya tafi. In ya tafi kuma, Allah ya sa wannan Bola Ahmed Tinubu ya zamto shugaban ƙasa. Allah kuma ya kawo ya samto shine sanadin fitar da mu daga cikin wannan ƙangi na tsadar rayuwa da sauransu. Ya Allah, muna godiya mara adadi. Al'umma, mu ƙara haƙuri, da yardar Allah zai zamto tarihi. Assalamu alaikum. Bola Ahmed Tinubu, Najeriya sai yayi in Allah su ya yarda. Duk baƙin cikin ku da hassadar ka bi zahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.